Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wai cikin ƙaya, kashi na 35. Yau kam na sake girmama al'amarin da fiye da tunanina. Me yasa shi kansa kawai sani sai yaransa? Yanzu da a ce Amila ko Anti Shauda aka yi mawa aida ba zai ce haka ba ko? Anya ko da aka yi na wannan abin ya faru ta cikin damuwarsa kuwa? Sosai gaba na faɗi da zuwan wannan tunani a cikin raina. Na yi nisa sosai a tunanina har ban san lokacin da su suka bar ɗakin ba. Kawai juya ne na ji ni kwance a gado har an lulluɓe ni da bargo. Anti Amila na kwance a gefe na da alama ta jima da yin bacci ma. Na san ba dan tsoro da take ji ba za ta taɓa zuwa ta raɓe ni ba. Dadi kam ko da suka fita, a falonsa na sama ya iske Kasim zaune yana jiransa. Da mamaki ya kalle sa. Kana nufin dama ba zuwa kai ka kwanta ba? Kai ya Kasim ya jinjina alamar e. Dadi ya zauna kusa da shi cikin kulawa ya ce, "Me ke faruwa?" Kallon sa Kasim yayi, murya a sanye ya ce, "Dadi, ina son a saka ranar aurenmu da Bilkisu." Shiru Dadi yayi kawai yana kallon Kasim, tamkar yau ne ya fara ganin sa. Kusan mintuna 2 kafin ya jinjina kansa ya ce, "Shikenan, za a yi hakan. To amma ita ka ji ra'ayinta akan ta shirya aure yanzu?" Kai Kasim ya jinjina ya ce, "Mun yi magana da ita ran nan. Dama dawo ka nake jira Dad, bana son a sa bikin da nisa kuma. Kar ya wuce wata ɗaya." Dadi ya murmushi cike da tsokana ya ce, "A lalle wannan angon a shirye yake. Yanzu dai ka ga Ramadan bai fi saura kwana 13 bai rage mana. Lokaci ya zo a ƙure kenan, sai mu sa bikin bayan sallah kenan kamar da sati 2. Zan fara neman dangin mahaifin da mu yi magana don wannan hurumin su ne, duk da sun hukuntar da al'amarinta. Kaga sai haɗa tare da mamana kawai a yi a huta." Fuskar Kasim ɗauke da murmushi ya ce, "Shikenan Dad, na gode sosai. Allah ya ƙara lafiya da nisan kwana." Amin ya rabbi, Dad ya faɗa yana mamaki a ransa. Yau Kasim ya masa godiya akan abu. Lalle kusanci da Bilkisu ya kawo ci gaba a wani ɓangare na rayuwar yaransa. Dan shi kan ba zai iya tunanin da ya mai Kasim abu ya masa godiya ba, balle a kai ga addu'a ma baki ɗaya. Sallama Kasim ya masa ya sauko, sai da leƙa ɗakin Bilkisu ya ga sun yi bacci ita da Amila, sannan ya wuce sashen su, zuciyarsa na jin daɗi ya kusa mallakar bilinsa. A ɓangaren Jawad kuwa, bayan an yi da sallah asuba yana yin askar ya fita daga masallacin. Motsa jiki ya ɗan zagayo koma gidan Alhaji Baba. A falo ya iske tsohon zaune yana duba wani littafin addini. Jiya ya gaida shi da girmamawa kafin su koma tsokanar juna. Ganin lokaci ya ja ya miƙe yana faɗin, "Bara ne wanka na zo na wuce gida na shirya daga can na wuce ofis." Cikin zolaya Alhaji Baba ya ce, "To agogo sarkin aiki." Dare ya je yana miƙewa da faɗin, "Ni kam suna ne kake jira min ya isa haka nan." Alhaji Baba ya ce, "To goro na daina." Juya Jawad zai ba shi amsa, hannun sai tankwaɓi ɗaya daga cikin hotunan da Alhaji Baba ya jera a saman wata kyakkyawar durowa da ke hanyar shiga bedroom. A take hoton ya kifa ƙasa ya shiga da ƙarar fashewa. Ya salam, Jawad ya faɗa tare da rankwafa ya ɗaga frame ɗin da hoton ke ciki. A bisa tsautsayi ya ɗora hannunsa kan glass ɗin da ya makale kaɗan bai ida fita ba. Ya yi tsini siriri. Ouch! Ya faɗa yana rufe hannunsa saboda shiga zafin bazata. Alhaji Baba ya matso da hanzari gare sa. Hannun da yake rufewa ya kama. Abinka da jiki babu wahala. Tuni jini sai rigirgen fita yake. Abin mamaki ya yana neman wuce girman ciwon da ya jin. Daga Alhaji Baba Hajjawa sai da fita jinin ya ba su mamaki. Dan sosai yake diga a saman tile ɗin tamkar wanda ya wani uban yanka. Jawad ya ƙoƙarin ajiye hoton saman durwa ba tare da ya kalle sa ba. Sai kawai sake ɗora kafarsa akan glass ɗin da ke zuba ƙasa. Da sauri ya ɗaga kafar tare da sake damƙe hoton a hannunsa, ya ja da baya yana faɗin, "Ya Allah." Alhaji Baba ya ce, "Subhanallahi, sake takawa kai? Doka ga zauna ina zuwa." Zama Jawad ya ɗora fasashen frame ɗin da ya rage katako da katon hoto kawai a cinyarsa. Yana taɓe daga jinin hannunsa da ɗayan hannun, wanda tuni jinin ya ɗiɗɗiga a hoton ma. Sai dai hankalinsa bai kai ba. Har Alhaji Baba ya dawo ɗauke da ruwan ɗumi a roba mai ɗan faɗi da guntun tawul. A hannun kujerar ya ɗora, ya kama hannun Jawad ya saka a roba tare da jiko tawul ɗin da ruwan zafi. Ya goge masa hannun tas, duk da jini ya ki tsayawa har yanzu yana ɗiga. Kamar da suka yi hasashen, ɗanyen kan ba wani mai yawa ba ne ba. Tishu ya warwaro ya ɗora masa a daidai yankan, yana mai tsokanarsa da cewa, "Lalle cin kayan daɗin ka yayi yawa na wajena. Kaga ɗanyen kaka ɗan amma jini yayi rabin bokiti?" Babu shiri Jawad ya kirkire da dariya. "Oh Allah, tsohon nan kana hawa kaina da yawa wallahi. Idan ya kai rabin bokiti ai sai dai a ɗiba ana ka ƙara min kenan." Dariya Alhaji Baba yake shi ma, ya durƙusa tare da kamo kafar Jawad ita ma da ke jinin ya saka a robar. Kwalbar da ta soke sa a nan tana ciki, hakan ya sa Alhaji Baba shan mata sai ya ciro ta. Ouch! Jawad ya faɗa yana rantsa ido dan ya ji zafi. Ciwon kafa yana da ɗan girma. Alhaji Baba ya ɗaure masa don su samu jinin ya tsaya. Batul ce da shigo da sallama ɗauke da abincin kakan nasu. A tsorace take kallon jinin kafar Jawad ɗin. Dan uwa, garin yaya haka? Fuska ya ɗan ya mutsa yana kallon ta. Yace, "Tsotsayi mana." Sannan ta shiga jero masa ta ajiye basket ɗin ta ƙaraso ta amshi tsintsiya hannun Alhaji Baba dan ta share kwalba kamar yadda ta ga yana niyyayi. Jawad ya sake kai hannunsa zai ɗauki hoton daga cinyarsa dan yana son ya tashi ya wanka. Sai idanunsa suka sauka akan waɗanda ke jikin hoton. Duk da jininsa ya ɗiɗɗiga a jiki, hakan bai hana shi ganin fuskar mahaifiyarsa baras a jiki. Ta yi kyau sosai, tana murmushinta mai burgewa. Ya mai da akan ta kusa da ita. Autarsa ce da suke kira Anti Mamma. Ita ma Allah ya mata rasuwa shekaru masu tazara bayan batan mahaifiyarsa. Haka kawai ya samu kansa da tsara musu ido har na tsawon lokaci. Sai da Batul ta ɗauke hoton daga hannunsa ne ya dawo hayyacinsa. A jiya zuciya mai ƙarfi ya sauke yana miƙewa. Batul da ke kallon hoton ta murmushi ta share guntayen hawayen da suka cika mata ido. Saboda tuno da gwaggwanin nata biyu da suka rasa a kaddarar mutuwa da kaddarar taɓin hankali.
Ko da Jawad ya yi wanka ya kimtsa ya fito, bai zauna cin abincin da Batul ta kawo ba, sai ya ɗauki hoton da ya fasa zai tafi da shi akan zai sabunta masa gilas. Babu yanda Alhaji Baba bai yi ba, amma ya kiya a ci. Cikin tsokana Batul ta ce, "Allah ya sa ba sace maka zai yi ba, Alhaji Baba." Hararta Jawad ya fice ba tare da ya jira amsar da Alhaji Baban zai ba Batul ba. Maimakon ya nufi gida kamar yadda ya niyya, sai kawai ya wuce ofis. A waya ya kira Gimba ya sanar masa shi yana ofis, an jima ya zo ya same sa su fita. Cike da girmamawa Gimba ya amsa masa, sannan suka ajiye wayar. Ko da Jawad ya shigo station, kai tsaye ofis ɗin Jabir ya nufa, shi ma da alama bai jima da isowar ba. Ya dago yana kallon Jawad ɗin da ya shigo ofis ɗin da sallama. Murmushi ya masa, shi kuma jiya harare sai yana ƙarasowa ya zauna a kujerar da ke gaban tebur ɗin. Hannu ya mika masa suka yi musabaha, murɗe hannun jiya har sai da Jabir ya ƙara, ya fusge na hararsa da faɗin, "Allah kai mugu ne na bugawa a takarda. Cire min hannun zaka yi, boss." Murmushi Jawad yana mika masa kiɗin motarsa da faɗin, "Gobe ma ka sake yin gulma." Jabir ya sake hararsa yana juya hannunsa. "Ka san Allah ji, yau da a ce ba sunan mumi ne da ita ba da akan ta zan rama. Allah ya cece ta kuwa." Murmushi jiya yana taɓe baki, ya ce, "Ka je ka rama mana, ina ruwana. I'm sorry jiya na maka tsawa. Raina ne duk a jagula, kai kuma ka zo zaka sake caza min kai da naka shiririta." Murmushi Jabir yana shafa kansa da jin ƙauna abokin nasa cikin rai. "Ni da ma ban ɗauke sa komai ba, na san wane ne ji din idan ya fushi. Ina fatan dai ita ma mumun ta muka ba ta haƙuri. Dan na koma ofis ɗinka kusan 4 saura kwata na iske ta tana kuka." Haɗe fuska da lumshe idanu jiya yana sauke numfashi. "Ai yarinya nan ba ta da kunya, manta da zancenta. Ina fatan Hafiz sun iso don ina son yi magana." Kamar yadda ya buƙata sai Jabir ya bar zancen Bili, ya amsa masa da, "Okay, bara na kira su to. Na san duk sun iso yanzu." Gyara zama jiya yayi shiru har Jabir ya gama kiransu. Babu wani jimawa sai ga su duk sun shigo. Sai da suka gaggaisa sannan kowa ya nemi wajen zama. Aliyu da idan sai sauka akan yatsun Jawad da ke naɗe da bandeji ya ce, "Boss, me yasa hannunka kuma haka?" Hannun Jawad ya kalla yana ƙaramin tsaki. "Wallahi da wani dan ciwo na ji shine fa Alhaji Baba ya min wannan nadin." Dariya duk suka yi, Hafiz ya ce, "Shi ka kai ma fushin jiya kenan." Hararsa jiya amma bai ce komai ba. "Kun ga ku aje shiriri ta nan ta yi magana. Yau ina da aiki a ofis saboda jiya ban yi komai ba." Duk hankalinsa suka maida gare shi. Jabir ya dire ma kowa kofin kofi da ya haɗu. "Thanks," Jawad ya faɗa yana ɗaukar kofin. Su ma Hafiz suka yi masa godiya. Jawad ya kai kofin bakin sa yana janye idansa a kansu. Sai dai ya yi matuƙar canza fuska saboda maganar da zai tana zafarsa a cikin rai. "Guys, dole ne yarinyar nan ta bar cikin mu a wannan karan. Ba zan iya ci gaba da zama da ita ba, ta ishe ni haka nan." Kallon juna suka shiga yi kowa da tsoro akan fuskarsa. Aliyu ya ƙarfin halin faɗin, "Wa kake nufi a cikin su, boss? Ka san yanzu sun zama su biyu." Kallon Aliyu ya tamkar ba zai ce komai ba. Sai kuma cikin takaici ya ce, "Rose nake nufi." Shiru suka duk suna jinjina zancen a ransu kafin Hafiz ya ce, "Ban ita taka ba, boss, sai dai hakan zai iya zama wata matsala daban. Duk da ban san ainihin abin da ta maka ba, na kula tana son takura ma rayuwar mami ne. Abin da kuma na fahimta, ita fa gani take kana son mami ne gaskiya, shi yasa take duk waɗannan abubuwan." Tsaki Jawad ya yana ya matsayi fuska cike da takaici amma bai ce komai ba. Su ma shirin suka yi ba su damu da rashin ba da amsar ba, dan a ganin su idan san Bilkisu yake wata ran ai dole ta fito fili ko. Jabir ne katse shirin nasa da faɗin, "Gaskiya boss, hakan ba shine mafita ba. Na farko Rose ta san sirrukan mu da yawa, yaƙi take akan soyayya ka yanzu. Idan ka ce ta ba mu za ta yi amfani da wannan idan ka ce ta ba mu za ta yi amfani da wannan fushin ta koma cikin idan ka ce ta ba mu za ta yi amfani da wannan fushin ta koma cin idan ka ce ta ba mu za ta yi amfani da wannan fushin ta koma cin dunduniyar mu. Idan ka ce ta ba mu za ta yi amfani da wannan fushin ta koma cin dunduniyar mu. Muna da muhimman ayyuka a ƙasa waɗanda mun yi zurfi sosai na kaiwa ga nasara. Su ne za ta fara harin ɓatawa. Kar ka manta zagaye muke da maƙiya. Ƙaramar ƙofar da za a kutsa cikin mutuncin mu kawai ake nema dama. Magana ta ƙarshe kuma Rose za ta bi duk hanyar da zuciyarta ta ƙawata mata, ta cutar da mai sunan man ba tare da mun san ta yaya ta shirya hakan ba. Kawo kuwa ta ko ina korata ba mafita za ta ba mu ba. Domin iyakar gudun mu bai wuce ka bi ta ƙasa ƙasa a yi mata transfer ba. Duk nisan da kake ganin za ta yi da mu, Allah sai ta dawo, ko da ta hanyar saka wanne ya mata aiki kuwa." Dukansu sun gamsu da maganar Jabir. Aliyu ya ce, "Maganar Jabir fa gaskiya ce je. Sawa ta cikin mu ba mafita bace. Gara a ce muna ganin duk motsinta. Sannan ni a ganina idan kana son mami din, me zai hana ka fito ka bayyana mata kawai a wuce wajen? Da zafi zafi ake bugun ƙarfe fa a wannan zamanin." Fuska sosai Jawad ya haɗe cikin nuna halin ko in kula wani taɓe baki. Ya ki cewa komai a karo na biyu kan maganar Bilkisu. Duk idanu suka zuba masa na mamaki, sai rasa me yake boyewa. Sai dai shaki iska din kansa sannan yayi magana. "Kuna ɓata min rai da shirman nan naku. Ku ne fa dalilin shigo wannan yarinya cikin tawagan nan. Amma me yasa kuke son mai da zancen ta wani abu daban? To ina gama ba ce ta cancanci nesa da mu ba. Mima zan sa ima transfer in ce da shi kenan." Da sauri Hafiz ya ce, "Ba shi kenan ba. Yarinyar nan yanzu ne ta fara aiki. Kwazon da ta fara nuna yana buƙatar a cigaba da horar da ita akan gaskiya. Mun ji ba san ta kake ba, kuma insha Allah babu mai saki maka wannan maganar. Ina ga kawai mu zauna da su ita da Rose, ka ja Rose dogon gargaɗi akan wannan haukata ta mara tushe, domin mu nutsu mu fuskanci sauran ayyukan da ke gaban mu. Yanzu aikin nan da muke wallahi na da matuƙar sarƙaƙiya da haɗari, amma gashi muna wasa da shi. Sai dai ku yaya kuka gani?" Jabir da ke wani shege murmushi yana sata kallon jiya ya ce, "Hakan yayi daidai a wajena. Gara a bar mana Mima mai ta kwasa albarkacin sunanta." Hafiz da Aliyu suka yi dariya dan sun san shi yancin Jabir ne ya motsa. Jabir kamar uffin bai ce ba, sai ma miƙewa da yi masa sallama ya fita. Yana fita duk suka yi dariya, Aliyu ya ce, "Allah Jabir ka samu boss ido da yawa. Na kula san ƙure shi kake kawai. Ka bar shi sha iskar duniya malam." Nan ma dariya suka yi, Hafiz ya ce, "Kun gani ma bara na koma ofis, ga yana addu'a mu kawai ba buƙata." Haka ne kam, cewa Aliyu da ke miƙewa shi ma.
Fitowar jiya daga ofis ɗin Jabir yayi daidai da fitowar Bilkisu daga motar Kasim, suna yi wa juna murmushi. Duk da asama yake kuma ta glass yake ganin su, hakan bai hana shi ganin murmushin ya mata kyau ba. Da yake ba yawan ganin murmushin nata yake ba, sai ya zama idan ta yakan kasance na musamman. Ya taɓe bakinsa yana barin wajen. Bilkisu kam da bata san yana yi ba, Rakiya ta yi wa Kasim da ke bata labarin maganar da suka yi akan auren su jiya da Dad. Hakan sai ya sa ni jin daɗi da raguwar nauyin da zuciyata ta yi tun a daren shekaran jiya. A gani na gara mane auren na huta, dan na kula zaman mu haka hadari ne babba a gare ni. Maganganun Dad na ji akan fyaɗen mai aikin sa Nazifa ya mugun tsaya min a rai. Ina da yaƙini irin wannan kaddarar ta afka a tsakanina da 'ya'yansa, to wallahi ni kaɗai zan yi kuka na, dan tabbas zai goya musu bayani. A yanda ko ya Kasim ke kai ma jikina hari da halayyar Salman da bata yi min ba, komai zai iya faruwa. To maganin aikar a fara kawai. Sai da ne masarki a ofis ɗinsa sannan juya na sauka namu, sai da na gaisa da kowa sannan na zauna mazauni na. Kwamfuta ɗin gabana na kunna domin duba gajeren bidiyon da boss ya bani ne sharhi akan abin da na fahimta a ciki. Gaba ɗaya hankali na maida akan aikin, har Ummi da ta makara yau ta shigo. Gaisuwa ta da sauran sannan ta matso inda nake ta bani hannu muka gaisa. Idan mu akan bidiyon mu duka. Bili, jiya me yasa kika gudu bayan kin san magana mai muhimmanci muke tattaunawa a gurin? Murmushi ne mata ina cigaba da control ɗin mouse ɗin kwamfuta a hannuna na hagu. Na dama kuma ina riƙe da pen ina rubutu a takarda. Hankalina ne masifar tashi Ummi, al'amarin ne akwai rudani a ciki. Dan na fara zargin mai aikata ɓannan nan ba mutum ɗaya ba ne, sai dai ƙungiya gare su. Kujera ta jawo ta zauna saɓanin da take tsaye, ta rankwafo jikin teburi na tace, "Me yasa kika yi wannan tunanin, Bili?" Kallon ta na ɗanyi na ɗauke kaina ina cigaba da aikin gabana na ce, "Saboda Amina mana. Kin ga su suna Zifa a gida ɗaya aka musu ita da marigayya, sai kuma yarinyar jiya. Amma ita Amina ai a gidanmu aka yi mata. Yanda ake salon fyaɗen duk iri ɗaya ne, sannan babu wadda ta taɓa ɗaukar ciki a cikin su. Zuwa yanzu ina buƙatar mu haɗu waje ɗaya mu duka biyar ɗin, dan ya dace mu shiga binciken neman sauran waɗanda hakan ta faru a gare su. Ina ji a jikina Ummi ba su kaɗai ba ne, akwai wasu." Na ƙare magana da kallon ta idanu na cike da ƙwalla. Kanta ta girgiza min a hankali alamar kan ne ku. Na ɗauke kaina ina haɗiye abin da ya tokare min makoshi mai nauyi da kyar. Nuna mata kwamfuta ɗin ne ina zooming ɗin wani waje cikin bidiyon da faɗin, "Ummi, kalla dan Allah, me kika fahimta a wajen nan?" Matsuwa ta sosai tana kallon wajen cike da nazari. Kafin ta amshi mouse ɗin hannuna ta mai da bidiyon slowly. "Kai Bili, ki lura da kyau, wani kasuwancin kurame ake yi a wajen nan fa. Ki kalli zuwan yarinyar nan wajen da kyau." Kafin ta karasa wajen shi wannan mai kifin sai da suka kalli juna da mai raken can, suka yi ma juna wata inkiya da idanu. Sannan bakin mai kifin ya motsa alamar magana yayi. Kaina na shiga jinjina mata na ce, "Haka ne ma duk na fahimta Ummi. To amma sam na kasa fahimtar me mai kifin ya faɗa. Na maimaita wajen ya fi so 10 wallahi. To amma kuma abin lura a nan, shi wancan mai facin menene ya ɗauka a cikin tayoyi ya ba mu gurgun yaron can almajiri?" Bayan Ummi ta dawo da bidiyon daidai wajen, da alama mai ɗaukar bidiyon bai saka da mai facin ba a ɗaukar, dan a can gefe yake na harkokinsa shi kaɗai. Hakan yasa ba komai ake iya fahimta dangane da shi ba. "Bili, kin san me zaki yi?" Na ce, "A sai kin faɗa. Ki je office ɗin boss ki masa bayani, idan ba haka ba za mu iya rikita komai a nan." Gabana ne ya faɗi jin ta ambaci boss. Abin da ya faru jiya shiga mini kai kawo. Ga shi yanda na lura bai je duba Anti Shahuda ba ma. Tun jiya da safe kamar yadda na ji iyaye muna tsegumi a asibitin. Allah dai ya saba magana ta bace ta jawo haka. Dan ya kamata a ce ya cika alƙawarin da ya ɗaukan madar na zuwa gidan mu a daren jiya. "Lafiya kuwa? Ina magana kin tafi tunani." Numfashi na kawai ina dafe kai na ce, "Babu komai, bara na kai masa." Na san yadda ne maganar ne a sanye ya saka ta bina da kallo. Ban yadda mun haɗa ido wani cire flash ɗin daga kwamfuta. Na ɗauki takardun da nake rubuta bayanan na tattare cikin file ɗin da ya bani jiya na fita. Maimakon na nufi ofis ɗin nashi, sai na tafi ofis ɗin Oga Aliyu. Nokin ne aka bani izinin shiga. Su biyu na iske a ciki, hakan ya sa na gaishe su na tsaya a gefe su kammala, dan na ga maganar suke. Ba su wani ɗauki lokaci ba wancan ya miƙe ya fita. Oga Aliyu ya nuna min kujera alamar na zauna. Sake gaida shi ne sannan na zauna ina ɗora takardun hannuna akan teburin gabansa. "Mami ta samu ne?" Yayi magana cikin zolaya. Murmushi ne ni ma na bashi amsa da sosai ma. Ya karamar dariya yana amsar takardun. "To Allah ya sa mai washe ce da za mu ci mu more. Yanzu kam sai da na dan dara kaɗan." Ya dan duba takardun sannan ya kalle ni. "Mami, ban fahimci komai ba a nan. Na menene?" Hannuna na matsa kaɗan suka yi ƙara, na muskuta zamana. "Oga Aliyu, bayanan daga wani bidiyo suke." Ni magana ina miƙa masa flash ɗin hannuna ina ci gaba da faɗin. "Ni ce na haɗa su a nan. To kuma na cije a wani waje shine na zo neman haske." Shiru ya na wasu sakanni ba tare da ya amshi abin hannuna ba kafin ya ce, "Okay, wani ne baki aikin a cikin mu?" Na ce, "Boss ne." Takardun ya miƙo min, "Kin ga to ki je wajensa dan ban san kes ɗin meye ba. Na san zai miki bayanin duk da zaki fahimta." Shiru ne kasa amsar takardun. Aliyu da ke kallo na ya ce, "Da matsala ne?" Kaina na ɗago na kalle sa sai kuma na sauke idanuna ƙasa. Allah oga shi ya cika faɗan tsiya ya taimaka mutane mazurai. Dariya sosai Aliyu da wannan magana tawa, sai da ya gaji dan kansa ya shiru. Sake miƙo min takardun ya har yanzu fuskarsa da murmushi. "Ai sai an masa ba daidai ba yake muzurai. Tunda akan aiki ne zai fahimce ki ba zai faɗa ba, kin ji?" Kaina na jinjina masa, ba dan na so na amshi takardun na fita. Ji nake kamar kan naje, amma wani sashi na zuciyata na bani shawarar naje dan akan aiki ne. Bai kamata kuma na sanya wasa akan aiki na ba. Ni dai na kiyaye duk wata hanyar da za ta sake haɗa da shi har daga fushin shi kamar na jiya kawai. Da wannan ƙwarin gwiwa na nufi ofis ɗin. Nokin ne aka bani izinin shiga. Gabana sai faman faɗuwa yake na tura ƙofar da sallama a ƙasan makoshi na shiga. Tarin aiki ne jibge a gaban Jawad, ko buƙatar shigowa wani ma baya yi ofis ɗin. Hakan yasa ko da Bili ta shigo sallamar ta kawai ya amsa amma bai dago ba. Ƙarasowar ta gabansa kamshin ta ya tabbatar masa ita ce.
Sake ɗaure fuska yi sosai fiye da yadda ta shigo ta same shi. Kallo ɗaya ne mai fuskarsa na ɗauke kaina, a ɗaure take fiye da kullum ma da na sani. Gaba ɗaya jarumtar da na shigo da ita sai ta gudu ita ma. Gashi ya ƙi kallon ko inda nake ma, duk da ina da tabbacin ya san ni ce na shigo. Da kyar na iya daurewa na ce, "Ina kwana, sir?" Ba tare da ya kalle ni ba yanzu ma ya ce, "Lafiya." Shiru ne na kasa ci gaba da magana, dan yanda ya amsa gaisuwar tawa a daƙile ya sake sanya min jiki sosai. Ganin tsayuwar ta ba ta da amfani na daure na ce, "Sadama akan aikin da ka bani ranar Monday ne." Har na fidire da samun amsa sai na ga ya nuna min kujera ba tare da ya dago ba. Boyen numfashi na sauke ina ƙara ƙoƙarin ƙarfafa kaina. Na ajiye takardun hannuna a gabansa kafin na je na zauna a kujerar. Shiru muka sake neman tuna, sai da ya tattare wasu takardun gabansa waje guda ya ajiye su gefe kafin ya kalle ni. Saurin nuna masa takardun da na ajiye na yi. Janye idanun sai daga tsatsarin da ya da su ya ɗauki takardun. Shiru tsawon wasu mintuna yana duba su kafin ya ɗago ya ce, "Kin gama ne?" Sau ɗaya na kalle sa na ɗauke idanuna ganin ni ke kallo. Na girgiza kaina, "A'a, ban gama ba. Akwai wani waje ne a bidiyon sai nake son ka gani kafin na shigar da bayanansa." Na ƙare magana da miƙa masa flash drive ɗin. Bai amsa bai ɗauke kansa daga gare ni mai da kan kwamfuta ɗin gabansa. Ta so kisa. Kamar ne kuka haka na ji, sai dai ban da wata mafitar da ta wuce bin umarninsa. Inda yake na ji, a mamaki na sai na ga ya tashi daga kujerar tasa. Ya nuna min alamar na zauna ba tare da ya ce uffan ba. Kallonsa ne ya zuba min harara. Babu shiri na ɗauke idanuna, na zauna kamar yadda ya buƙata a lallausar kujerar tasa. Dariya na zo min a cikin rai. Da ni mamakin yadda ya iya hararar mutane nake sai ka ce wata mace. Da kyar na iya riƙe dariyar da ke son fallasa ni, na saka flash ɗin a jiki. Duk abin da nake na tsaye ne a kaina har na kunna bidiyo ɗin har ya kai ƙarshe. Ya sake koma baya bai ce komai ba. Ganin mun maimaita shi sau uku ya ƙi magana, sai na juyo don in ga kuma da ni kaɗai nake kallon. Mamaki ya kama ni ganin sa tsaye a bayana, hannayensa duka biyu cikin aljihun wandonsa. Idanunsa akan kwamfuta, alamar duk yana kallo na. "Idan kin gama kallon nawa sai ki nuna min inda baki gane ba." Ya faɗa ƙasa ƙasa kamar wani mai tsoron ajisa. Fuska na kumbura tare da ɗauke kaina a raina na ce, "Kai wa ma ya kai ka iya kallon mutane?" Hannuna na ɗora saman mouse ina mai zooming daidai wajen mai facin. Ina faɗin akan mai facin nan ni dama. Kamar akwai alamar tambaya dangane da shi. Kasa ƙarasa magana ne saboda kusancin da muka samu a dalilin ranƙufuwar da ya hamuna jin numfashin juna. Ya ɗaura hannun hagunsa saman tebul ɗin, na dama kuwa saman nawa da ke kan mouse. Da sauri na rantsa idanuna tare da yin azamar janye hannuna da ke kan nasa, saboda wani mugun harbawa da zuciya ta yi. Bai ce komai ba, shi kam ko a jikinsa, sai ma ƙoƙarin mai da bidiyon slowly yake yi. Na yi matuƙar takura da tsorata da wannan kusancin namu da ya matuƙar yawa. Har ta kai jikina ya fara rawa, idanuna suka ciko da ƙwalla. San bana fahimtar bayanin da yake min ma, dan sama sama nake jin sautin muryarsa. Jiya da duk abin da yake a kansa ne ya yi sa, ya juyo yana kallanta. Ta rantsa idanu, zuba ta tsatsafa mata a goshin kan babu AC a office din. Ya faɗa a can ƙasan maƙoshi ya janye jikinsa. A mamakinsa sai ya ji ta sauke ajiyar zuciya mai ƙarfi, hawaye sun silalo saman kumatunta. Saurin ɗauke kansa ya tamkar bai gani ba. Har bigewa nake da shi wajen rawar jikin miƙewa daga kujerar jinya masa. Na goge hawayen da ke kan kumatuna ba tare na bari ya gani ba. Gefen teburin na kuma na tsaya kaina ƙasa na ce, "Sabara kawai na je can da shi sai na ƙarasa tattara bayanan." Jawad da hanzu yake binta da kallo ya ɗan limshe idanu ya buɗe. Ina ƙoƙarin danne da yadda ke son kubce masa. Murya a daƙile ce, "Bashi zan ƙarasa. Ɗauki wannan fayil ɗin ki kai ma Hafiz, zuwa in jima ki dawo za mu fita." Ba wani fahimtar sa nake ba, kai kawai na ɗaga masa, na ɗiba files ɗin na fice cikin sassarfa. A raina banda takeici babu abin da nake ji. Me yasa halin mazan wannan zamanin kusan duk ɗaya ne? Burin su kawai su taɓa macen da ba muharrama su ba a matsayin wayewa. Ashe shi ma mutumin nan haka yake, ban sani ba. Ai kam na daina sakan masa fuska wallahi. Na faɗa a fili cike da takaici. Alhamdulillah, to in tsakar gida, ku yi haƙuri mu kwana ana. Ku ci gaba da kasancewa ta tsakar gida, ku ci gaba da like, comment, ra'ayin ku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da taya mi sharing a gurgurun ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.